Girma Director General na First Aid na 'yan agajinmu na ƙasa, wanda ofis nashi yana aiki da ƙasa da ƙasa, na ƙungiyarmu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda marigayi babban malaminmu kuma uba a gare mu a addinin rayuwa, Fadilatu Sheikh Ismaila Bunu Zakariya ya assasa, shine Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da kuma mataimakinsa na farko, wato Deputy Director General Alhaji Ibrahim Shaibu, da kuma mataimakinsa Assistant Director General, da kuma sauran manya-manyan National Exco. Sai a yi mun haƙuri don mintocin da ma aka bani takaitattu ne, ina ji zan rufe watakila handout nawa. A mataimakin shugaban gudanarwa na JIBWIS Yobe State Branch na administration, Alhaji Abubakar. To, walau kana ga'iban, shugaban mai sa malamai kuma shugabana Fadila Sheikh Malam Haruna Ibrahim Gashuwa, da kuma shugaban malamai da shugaban gudanarwa da shugaban 'yan agaji na karamar hukuma ta Potiskum Local Government, da kuma state director namu na jihar Yobe na First Aid, da sauran wakilai a matakin ƙasa da na jiha da na ƙananan hukumomi. Sai a yi mun afuwa da protocol din anan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, Deputy Director General ya ce min minti 30 nake da shi, yanzu na sanin minti 5 sun tafi. To, ko 5 na saman da an ci 30 din da yana je, to sai dai mu takaita. Wa innama al'amalu bin niyyati wa innama likulli imrin ma nawa. To ni alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya ji kan babban malamin mu, mu'assasin mu, Fadilatu Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, da malaminsa na addini kuma malaminsa na tauhidi, Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da kuma sauran malamanmu na sunna da 'yan agajinmu da administration namu, alladhina sabaquna bil imani jami'an, Allahumma faghfir lahum warhamhum, abaina wa ummahatina wa ajdadina wa ikhwanina jami'an. Babban shugabanmu a ofishin jagorancin malamai, bi ma'ana shugaban malamai kuma khalifa na farko na wannan ƙungiya mai albarka, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wadda kuma ofishinsa yana aiki ƙasa da ƙasa ta wajen wanzarwa da kuma faɗakarwa da kuma aiwatarwa na addinin Musulunci ƙarƙashin Alkur'ani mai girma da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da mataimakinsa na ɗaya da na biyu, sa'in mu kuma a shugaban 'yan agajinmu na farin kaya, kuma wato jagoran matasa, da shugaban ƙungiya na ƙasa, da dukkan sauran masu ofis a ƙasa da jiha. Don lokaci ba zai iya bar ni ba, ina yi muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci a wannan babban taronmu na ƙarawa juna sani da kuma sani makaman aiki, musamman ga alkalanmu na 'yan agaji na ƙasa gabaki ɗaya. Director General, muna yi ma godiya da ofishinka da mataimakanka da kuka zaɓa mana wannan jiha tamu mai albarka, jihar Yobe, a tabbatar da wannan abu. A cikin ikon Allah ta tabbata. Zaɓin da aka yi mana, wannan zaɓi ne na Allah, kuma mun karɓe shi da sunan Allah, kuma gashi nan Allah ya tabbatar mana, kuma Allah ya tabbatar da shi kamar yadda ya tabbatar mana fi'iliyan. Muna godiya da ƙwarai da gaske da ofishinka, alhamdulillah. To jama'a, an bani topic, bi ma'ana maudu'i, a muhimmancin da'a a addininmu na Musulunci. To, Director General, with due respect, ina neman afuwanka kamar yadda ka faɗa. Gaskiyar magana, wannan makala yanzu na bar da masa kusan kilomita 30 tukuna na turawa a na'urori.
Aka yi printing aka bani shi. Jiya ƙarfe 5 na fara ƙoƙotawa, sallar magariba da isha duk ina kai, kasan abinka da almajiri. Wallahi ƙarfe 2 dare tukuna na samu haƙarƙari na saka ma ƙasa. To da Allah ai haƙuri, kuma na gani karantuwansa ma ba zai yi ba, amma na ji za a samu wasu fa'ida irin na alifun wa ba'un insha Allah a ciki. To da Allah ai haƙuri. Bukata na ni kullum in ƙungiya ta gayyace ni, in ga cewa duk yanda nake Allah ya bani ikon in gabatar da gangan jikina a fuskan yan uwa, ni buƙata ta ta biya. Wallahi wannan shine hatta fi qalbi. Deputy Director General ya sani shekaran jiya mun yi magana da mukala nan ba ni zan gabatar da shi ba, fi sabilillah. Na baiwa ɗaya daga cikin wakilan mai malamai na, Malam Bashir Suleiman Kukuri, ya gabatar. To yayi draft nashi. Da kullum abin da wani ya rubuta maka da abin da zaka rubuta daban ne. Na ce, "Malam, Allah ya maka albarka, ka riƙe draft naka, zan yi draft don na samu sukuni na awowi 12." To ina so in ba da wannan awowi 12 ga Allah. Director General, daga saukana a wannan mimbari yanzu insha Allah Kano zan dosa. In dai dare yayin kwana a Kano, gobe ina da meeting da mai girma gwamna a Abuja insha Allah rabbi. To wannan sukuni na samu ne na gabatar da gangan jikina. Ina gani wannan da'an da Allah ya bani na yi ma shi ma da'a ne, ina ji za a wa'azantu. Kafin mu ce wani abu a makalan mu a Potiskum Local Government JIBWIS, jiya da yamma muna tare da ku a wannan wuri, mun yi inspection din dukkan wurare tun daga masaukin da janar da sauran masaukai da bayanai, kuma mun yi kwarya-kwarya meeting da ku. Haka ne shugabannin JIBWIS na Potiskum Local Government? Wallahi ba don karacen na ya ba da na zo ba zan shiga hall ɗin nan ba, ni ma a wajen nan ranar zan zauna, don ba haka muka yi da ku ba. Za a yi rumfa. Kaga bayin Allah suka zo a jihohi a rana suke zaune, kuma Allah zai tambaye mu. Wannan shine magana, sai a yi haƙuri. A ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna sak take, kamar yadda National Director ya faɗa, sak ne, balle kuma agaji. Wallahi ba don za a ce na yi ba da zan yi zan zauna wannan benci ranar ya taɓa ni, don ba haka muka yi da ku ba, ku yi haƙuri. To a nemi tanti maza maza. To masu sauraron mu, babu lokaci fi sabilillah, amma ɗa'a kamar yadda na fara faɗa bayan mukaddima na da godewa Allah da yabo ga Allah da kuma salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na nuna cewa wato a cikin al'umma ɗa'a wata ƙadiya ce daruriyan wanda yake la mahalla sai an same shi. Hakan ya tabbata a littafin Allah da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma dukkan magabata salafus salihin da tabi'ina wa tabi'i tabi'in, duka sun tabbatar da cewa hakika ɗa'a wata muhimmin nuɗa ne wanda yake hakika sai an same shi. To kafin a samu ɗa'a sai an samu wanda za a yi wa ɗa'a. Na kasa makala nawa farko a ta'a lughatan istilahan shar'iyyan inda fahamu ahli sunna min salafu salihin. Sannan kuma nudda na uku, in ka duba ɗa'a ma'ananta a shari'a, ma'ananta Alkur'ani, ma'ananta a hadisi, amfani da take bayarwa ga addinin rayuwa, bai yiwuwa sai an samu shugabanci. To na yi bayani akan shugabanni. Dole ne kowace al'umma, ayi sha'abin, ayi watanin, ayi daulatin, labudda dole sai an sama masa menene? Shugaba. Yanzu taronmu nan gaba ɗaya, da mai tonto a kai da mara tonto a kai da irin musubiliyan duka, shugabanmu ɗaya ne a Najeriya da kuma duniya gaba ɗaya, na 'yan agaji na ƙasa ƙarƙashin jagorancin Fadilar Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Haka ne ko ba haka ba? To kaga wannan shine abin da ake nema a musulunci, dole a samu shugabanci. To in an samu shugabanci tsaye, kuma dole ne a samu shugabanci tsaye domin menene? Domin gudanar da dukan al'amuranta Al'umma, wannan al'umma ko wannan gunduma ko wannan ƙaramar hukuma ko wannan jiha ko wannan ƙasa ko wannan munazama, kowace irin tsari na mujtama, to dole sai an samu shugaba. To yi wa wannan shugaba ɗa'a wajibi ne, dole ne. Sai muka fara nuna akalan darasinmu, ɗa'a ga Allah da manzo su ne rakamal ula au namba na farko. Wa ati'u Allah wa ati'u rasul wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Kullum malamai suna gaya mana a huduban Juma'a da huduban Idi da wurin nasihohi. To dole ne mu yi da'a da Allah da manzo, domin duk wanda ya da'a da Allah ya yi da'a da manzo sallallahu alaihi wasallam, kama kala zalika bi fami sharif. Wanda ya yi da'a da manzo ya yi da'a da Allah. Sannan kuma wani guri Allah ya nuna ma cewa wa ulul amri minkum. Kaga bayan da'a ga Allah da manzo an samu wane ne? Shugabanni. Wa ulul amri minkum. Sai na Abdullahi ibn Abbas da Imamu Qatadata da sai na Abdullahi ibn Mas'ud duka sun yi muwafaka cewa ulul amri ta kasu kashi biyu. Na farko suka ce waɗanda suke jagorancin al'amuranmu, kamar yadda tsarin wannan ƙungiya take. Muna da ulul amri a idariyan, a idara, administration. Yanzu na ambaci mataimakin shugaban admin na Yobe State, kuma na ambaci Director General na First Aid, kuma na ambaci Fadilar Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Duk ofis nasu daban-daban ne, amma dukansu ulul amri ne. Wannan ɓangaren gudanarwa ne, wannan ɓangaren sojojin addinin Allah ne. Allah samu dace. Personal, you have to understand me, sojoji din ba mai green uniform ba ne. Yawa, ga irin uniform namu din nake faɗa. Kar a ce special advisor na religious affairs na Yobe fa ya je Potiskum yana training din sojoji. Ba mamaki. We have to be intelligent, mu zama wayayyu. Duk kalman da zaka faɗa ka yi masa fashin baki don ka baiwa maƙiyinka kunya. To sojojin da nake magana, 'yan agaji nake magana, ga shugabanmu na ƙasa da ƙasa ga baki ɗaya. In an koma babin Alkur'ani da hadisai da fiqhu da tauhidi da shari'a da mu'amala, shugabanci yana ofishin shugaban malamai na ƙasa da ƙasa. Kaga an samu ulul amri guda uku, guda biyu duka gaba ɗaya. Sannan in mun koma a hukumance, tun daga kansila ya shiga ulul amri. Dole ne kansila a unguwansu a yi masa da'a. In an daga chairman, in an daga gwamna, in an daga shugaban kasa, wanda duka malamai sun yi bayani, masu riƙe da madafun mulki na harkokin yau da kullum suna cikin ulul amri. Masu riƙe da madafun ofis na addini suna cikin ulul amri. Masu riƙe da makamai, madafan aikin tsaro na kariya suna da cikin ulul amri. To yin da'a gare su wajibi ne, tilas ne, ko da yaya suke, muddin malam yi umar, inda ba su yi umarni bi ma'asiyatillahi, da sabon Allah ba. Jama'a, tafiyan mu nan saboda Allah, bin Allah ne ko sabon Allah ne? To da ya zama wajibi ko bai zama wajibi ba? To Director General, ina yi maka albishir, karin ce bushara, kalman ya canja don masu bushara ɗin wani abu daban ne. Allah samu dace. Ina yi maka albishir har yanzu, kuma fata na har gobe, kamar yadda yanzu ka yi bayani, in ka jera 'yan agaji guda biyu a Najeriya a kowace farfajiya, za ka akwai bambanci. 'Yan agaji guda biyu, ina fata kuna fahimta irin wannan kalma. Wallahi akwai bambanci. Ko ma lanyard ɗin duka masu sa lanyard guda huɗu huɗu ko kan waɗanda dama da hagu, amma za ka samu bambanci, don mu muna shiga lunguna da sarari saboda aiki na rayuwa da mutane. To 'yan agajinmu, tunda wannan workshop ɗin, wannan taron ƙarawa juna ɗin, don mu aka shirya musamman, kuma ku alkalai masu lura da dress da hai'a da aiki da ɗa'a na 'yan agajin gabaki ɗaya, da kun ga ɗa'a ya zama wajibi a kanku. Mu kuma ku karantar da mu ɗa'a, mu da muke ba alkalan ba. Ina fata an gane.
Da saura kaɗan ce
فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداء.
Kaɗan cewa ni na fi rinjaya, an gane, ɓangaren 'yan agaji, ba haka ba ne, gaskiya haka take. Ɗa'anmu ya sha bamban da na administration, gaskiyar magana, da kuma na majalisar malamai, duk da cewa su ne iyayenmu, su ne taurarinmu, su ne jagoranmu. To 'yan agaji yanzu haka nan ai wannan gayyata akwai fararen hula da yawa wanda suke da ofis, kujerunsu empty ne. Amma akwai ɗan agajin da zo daga Oyo ko Ogun, wanda wani ma har na samu report a gidana ya kwana saboda ya wuce Potiskum ɗin, a Damaturu ya kwana. Ɗa'a ne ko ba ɗa'a ba ne? To mu zama masu ɗa'a. Ɗa'a kamar yadda na faɗa, lughatan wa istilahan, mun yi bayani a Hausance, babu lokaci. Wanda ya samu takarda da wanda bai samu ba, da Allah a yi printing a bashi, watakila ko bai amfane ka ba, zai amfani na baya, insha Allah rabbi. Lalle al'amarin musulmai bai yiwuwa sai da shugabanni, mun yi bayani a gurguje. Da'a ga subhanahu wa ta'ala, wato at-ta'atu fillahi wa rasulihi, at-ta'atu hiya fi'lul ma'murat. Dama me da'a? Aiki ne, umarni ake bayarwa. Allah yana ba da umarni kashi biyu ko uku. Duk na dunkule magana a cikin wannan ne. Ka yi, na yi. Ka bari, na bari. Ku yi, mun yi. Ku bari, mun bari. Kar ku yi, ba za mu yi ba. Ya ka ci kenan. Don menene? Farkon wanda ya saɓi Allah a rashin ɗa'a wane ne a saman duniya? Iblis. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa wa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Me ya haifarwa Iblisa tsinuwa da la'ana da cire shi a gidan aljanna, rahaman Allah, da saukar da shi wannan dandamalin duniya? Me ya haifar masa? Rashin ɗa'a. Simple and clear. Allah ya saka wa ɗaya daga cikin limamanmu kuma shugabanmu, yawwa, shugabanmu kuma limaminmu na Bauchi State, Allah ya ƙara masa lafiya, Malam Salisu Suleiman, imamu na Ahli Sunna na Bauchi kuma na Ningi. Allah ya ƙara masa lafiya. Ka kai masa gaisuwa na dan Allah da addu'a na. Ya yi tafsirin Ramadana shekara biyu shida, fadilatu akramakumullah Malam Yahuza Muhammad Bauchi a Yobe State, a Damaturu. Na tsinci wannan kalma a darajar kullum na maimaita wannan kalma in na zo fassara wannan aya. Malam Salisu Suleiman yana cewa, to mutumin da ya saba wa Allah a gidan aljanna, Allah ya masa tsinuwa, Allah ya masa la'ana, Allah ya masa jifa, ya kore shi a cikin rahamansa. To kai da kake farfajiyar duniya a yanzu, in kai rashin da'a za ka shiga aljanna? In ka saba wa umarnin Allah za ka shiga aljanna? Na cikin ma an ce a kore su su fita. Wane ne? Iblisa. Daga rashin da'a ne ya haifar wa Iblisa rashin rabo ila yawmil qiyamati abadan khalidan. Sannan kuma a nan farfajiyar duniya, malamin da ya karantar da kisan kai ila yawmil qiyamati, ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Adamu alaihi salam shine Kabila da Habila, wanda ya kiri sabo mafi girma shine qatlun nafsi, shine Kabila ya kashe ɗan uwansa Habila. Don menene? Rashin da'a ne. Rashin da'a ga Allah ne asalin al'amari. Ba dole ba ne in kai aiki mai kyau, da yana ce wannan aikin ka mai kyau ne. Ba dole ba ne deputy ce maka mai kyau, ba dole ba ne state director naka ya ce mai kyau. Dama yanzu director yana faɗa, duk mai yin aikin agaji dama mukhlisan lillahi ne za ka yi, ba don yabon wani ba ne, ba don neman yardan wani ba ne. To in kai aikin an ce ba daidai ba, sai ka saba wa Allah, rashin da'a ne. Yan agajinmu, mu ɗauki misali daga Kabila, mu ɗauki misali daga Iblisa.
Ina fata kuna fahimta. Mu yi aikinmu tsakaninmu da Allah. Mu yi aikinmu tsakaninmu da Allah. Akwai yabo, babu yabo, akwai guzuri, babu guzuri, mu yi shi don Allah, don sakamakon abun Allah muke tsammanin shi. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana masu da'a su ne masu shiga gidan aljanna gobe kiyama. Wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa man yatawalla yu'adhibuhu azaban alima. Haka hukunci. Duk mutumin da ya yi da'a ga na gaba da shi, kuma da'an nan don Allah ne, to Allah ya ce za a shigar da shi gidan aljanna. Wanda kuma ce ina ruwana, shine ya yi ni, ba ni na ɗinka uniform ɗina ba, ba ra'ayina ba ne, yaya zai matsa min? A'a, ka cuci kanka. Gwanda ka koma bayan gida ka cire wannan, ka sa jallabiyanka da turozanka, ka je ka yi abin da ka ga dama. Ba za ka samu lada ba. Wallahi ba za ka samu lada ba, domin wannan uniform ɗin ba shi zai baka lada ba. Da'atun i'tiqadan fi qalbik. Ka duba ga bayin Allah sun zaune a rana. Ke wallahi ga bayin Allah, wallahi zuciya na yana bugawa zaman su a ranan nan, amma alhamdulillah na ga an fara kawo karafuna. To Allah ya taimake mu. In ba da'a ba, me zai haifar da wannan? Ba zai yiwu ba. To kun ga ashe da'a sakamakon sa menene? Gidan aljanna ne. Ta'atu subhanahu wa ta'ala hiya iltizamu bi awamirihi wa tatbiqiha. Bayan kayi da'an, kuma ka bibiyi da'an naka da action, shine aiki. In ko ba haka ba, za ka yi gari, za ka yi niƙa ba gari. Because in ka ga Director General kana karkarwa, in ka koma garin kuma ga taurin kai, ga rashin da'a ga shugabanninka, aikin banza ne. Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir kullum yana gaya mana yawanci a wa'azuzzukan ƙasa a kan mimbari, wanda ya zo wa'azin nan don Sani Yahaya Jingir baka da lada, wanda ya zo wa'azin can saboda Sheikh Isubu Sambo ba shi da lada, wanda ya zo wa'azin nan don Alhaji Isa Waziri ya gan shi ba shi da lada. Kaga da'a sai an haɗa shi da menene? Bil ikhlas. At-ta'a ma'al ikhlas. Ka yi da'a da ikhlasi a cikin zuciyanka, nan ne za ka samu sakamakon gidan aljannan nan da Allah subhanahu wa ta'ala, shine tatbiq wa ihtimami, kai himma da bin shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala. La yuslihu illa bi ta'atin. Waɗannan abubuwa duka ba zai yiwu ba, bin Allah da bin manzon Allah da aikin alkhairi ba zai yiwu ba sai kai da'a, ka sunkuyar da zuciyanka, ka kalmasa son ranka, ka karya ganin damanka, ka kori faɗin rai da riya da hasada a cikin zuciyanka. Saboda haka 'yan agajinmu, yau workshop ɗin namu ne, mu ake wa magana. Duk farin hulan da ya samu fa'ida, wannan riban kafa ne ƙwarai da gaske. Domin musamman workshop ɗin, bi ma'ana wannan taron ƙarawa juna ɗin, ana yi wa musamman alkalai ne ma na 'yan agaji na ƙasa da ƙasa gaba ɗaya, don ku ɗauki darasi, ku san makaman aikinku in kun koma jihohinku da ƙananan hukumominku da kuma unit naku. Ku yi ƙoƙari ku karantar da 'yan agajinmu su koma kan turban da aka ajiye su na farko, na ɗa'a da biyayya ga Allah da manzon Allah da malamanmu da shugabanninmu cikin al'amru bil ma'arufi wan nahyu anil munkar. Wannan shine manufa. Kar ka ce kawai na zo Potiskum, na hau mota, na dawo, na koma. A'a, amana ce. Haka nan wa ta'atu Allah wa rasulihi tusa'iduna ala istiqamatu wa rida fi dunya wal fawz bil jannati wan najatu minan nar. Magana ɗaya ce. In kana da da'a, da'an nan zai taimake ka ko zai taimake ki ko zai taimake mu, mu iya isar da tsayuwa na mai daka a addininmu da rayuwarmu. Bari in katse hanzari na anan. Director General, because kai ne high office a wannan hall din, sai na ga shigowar shugabana, shugaban mai malamai na jihar Yobe, babban mai masaukin baki na wannan taro. Ina maka lale wushe marhaba. Director General, Akwai wani abu, abun ban mamaki ɗaya. Kai, Allah ya maka albarka, Allah ya zuriyanka albarka. Da kai da mu aka kafa wannan ƙungiya, muka fa'idantu da wannan ƙungiya. Tun kafuwan wannan ƙungiya har yanzu ko farcen kafanka na hagu bai girgiza ba. Kuma lokacin girgizan ya riga ya wuce. Allah ya saka da alkhairi. Amma me nake son faɗa? Ka san tarihin wannan ƙungiya. Da kyaman mu ake yi, da tozarta mu ake yi, da zagin mu ake yi, da tsangwaman mu ake yi. Ba a so a yi harka da mu, ba a so a yi mu'amala da mu, ba a so a yi abin komi da mu saboda 'yan Izala ne. Me yasa ɗan Izala ne? Gidan haya an kore mu. Ni ina magana, na canja gida daban-daban daban-daban guda huɗu a Damaturu. Wallahi didi, tara kayana da ake na ƙarshe bayan isha, ina yin aman jini ne saboda baƙin ciki. Kuma ba abin da za a nuna min a Damaturu na asali wa ina ma ni don ɗan Izala ne. Amma yau fa yaya? Ni waye ne yake neman auren yar naka? A wani ɗan Izala ne. Ɗan Izala, ka riƙe shi da kyau. Eh, amma an ce ɗan agaji. Ɗan agaji? Wannan ai kai kasa, yarka ta samu miji. Su ba sa zuwa gurin alkalai, ba sa zuwa ofishin 'yan sanda, sai dai abu ta ɓaci. Suna jin maganan shugabanninsu, suna ɗa'a ga shugabanninsu. Duk yanzu abin da shugabanninsu ya faɗa. Ni waye na ce ya ci bashin naka bai biya ba? A'a, na yi sawo bidi an ce ne ɗan Izala ne. A'a, ka je ga Malam Zaidu na anguwansu Malam Tanko, gobe za ka samu kuɗinka. Don menene? Muna da ɗa'a. Muna da ɗa'a. In ka ga ɗan agaji ko ɗan Izala ko ahalin sunna ya zauna a teburin DPO, to sai dai kai shi aka yi ala misalin dole, amma da kyar shi ya kai. Ina cautioning ɗin ɗan izalan da zai kai ɗan izala ɗan uwansa ƙara ko kotu na shari'a ko gaban DPO ko gaban mai anguwa. Wallahi ni ina cautioning ɗin ɗa'ansa da kuma biyayyansa ga wannan ƙungiya. Absolutely. Domin mu muna ɗa'a ga shugabanninmu lillahi wa rasulihi. Yau mu ake so a yi harkan arziki da mu. Mu ake so a baiwa aure, ba alfahari ba ne. Wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. Ni waye nake sai da shagon kan nan? Ai wani ahali sunna ne. A haba, na ga akwai alama. Ni kan yanzu nawa uwar kuɗin ma da muka zo a shekara babu 550,000 a ciki. Tuƙin mota za a bayar, babu shakka. Shago za a buɗe a bayar, babu shakka. Ofishin gwamnati za a bayar, insha Allah za a samu riƙon amana don akwai ɗa'a. Ba ma so mu kunyata kanmu, mu kunyata shugabanninmu. A Deputy Director General, wani yaro na shekaru 3 da suka wuce ko 4, yaron Taraba ne ko na Adamawa ne wanda ya tsinci kuɗin nan? Umar, somebody Umar ba? Malam Musa, lokaci ko? Ba laifi ni ko yanzu buƙata ta biya. To jama'a, 'yan agaji, na son tambaye ku. Kuɗi akwai daɗi ko ba daɗi? Dukkanmu nan, astaghfirullah wa atubu ilayh, dukkanmu nan daga shugaban malamai na kin jala in baka ba jiya wani kama yana gona. Ga Director General, dukkanmu nan mabukata ne, muna da buƙata. Amma muna ɓoye kuncinmu da talaucinmu da bukatunmu. Kaga yaro mai shekara 18 zuwa 20 ya tsinci kuɗi kimanin wanda ya kai miliyan 15 kuɗin Najeriya. Miliyan 15. Kaga ya haɗa baki da Director General da DD, aka je Jos, aka yi, aka yi, aka yi, aka yi wuf, aka yi tsalle, aka faɗi. Yaya kuɗi bata ciwu ba? Amma ya miƙa kuɗin ga mai shi ko bai miƙa ba? Ɗa'a ne ko rashin ɗa'a ne? To ku kasance da irin wannan misali. Wa fil ibadat, wa fil tauhid, wa fi shari'atillah. Wannan shine manufa na wannan ainihin seminar namu. Ni dai ban ce komai a cikin makala na ba, akramaka Allah, dama minti 30 aka bani. To ka san ba dama abin da aka yi awa 8 ana rubutawa a cikin minti 30. Amma buƙata ta dai ni in gabatar da amsa gayyata na ƙarƙashin ɗa'atu lillahi wa li rasulihi wa li ulil amri.
Director General, na amsa wannan tambaya, na amsa wannan gayyata da sunan Allah, kuma na gode, Allah ya saka da alkhairi. In kaga Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna karkashin jagorancin Fadilar Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya bani gayyata ban amsa ba, to abin ya kai tsanani. Ba alfahari ba ne, ina karfafa waɗansu mu ne, saƙo ne. Mutane nawa a Najeriya? Ko a nan Potiskum mutane nawa? We have the 36 states in the country, 740 menene? 44 local governments. Amma ce Babagana Kyari, akwai seminar na alkalan 'yan agaji a 747. Yawwa, aha, ai loya biya kar san malere a san matilo, san matilo, go, go, go. Amma an zaɓe ni aka ce in zo faɗi wani abu. Ni na gani wannan abin godewa Allah ne, zaɓi ne na Allah. Kullum in an gayyace ka, an baka dama, in akwai sukuni, lalle ka amsa wannan gayyata. In ko babu, to ka nemi wakili mai ƙarfi wanda zai yi fiye da abin da kai za ka yi. Kar ka bar wannan ƙofa ya wuce haka. Gobe ba za a saka ba, ka samu rauni kuma ka samu hasara. Lokacin na gaya wa da Deputy Director General a Jos, na kira shi na ce, to gashi fa na samu matsala. Ranar Asabar da dare muna da meeting da mai girma gwamna a Abuja, kuma gashi na ranar Asabar ƙarfe 10 ina da makala a wannan taron namu, kuma asalin taron nan da ni aka zauna aka yi a national headquarter. To in ban zo ba, gaskiya abin akwai ayoyi da yawa. Ya ce, to ai malam, ai larura ce. Ya ce ka nemi wakili ka sa. Haka muka yi da kai. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Na ga rago a Yobe, na ga rago a Gombe, na ga rago a Jos, na ga rago. In na gani in fisar. A yau na ga rago. In na gani na fisar. Allahu Akbar! Allahu Akbar! 'Yan agaji a don inganta rayuwa. Ina fatan Ubangiji Allah ya ba malam nasara.